أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullum muna kawo muku abubuwa masu amfani, masu kwaɗaitarwa ga waɗanda, musamman ga waɗanda suke bibiya, domin abu ne mai amfanin gaske ga wanda kuma ya san amfanin nasa. Domin shi dukkanin abin da za a yi, wani ba zai samu ba, ko da ruwan kuɗi za a yi, wani sai an gama kwashewa shi bai samu ba. To, da farko dai magana da za mu yi dangane da abin da ya shafi wasu mutane wanda duk abin da ya shafi Saudiyya sai su ce ai su ne, don haka duk kalarsu ne. Dama shi Alƙur'ani ya ce mana wa minhumu ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amani. To saboda haka su fa Larabawan nan Allah shi ya fara kiran su makafi, kuma su ne Larabawan da Larabawa su suka fi kusan kowace ƙabila ƙabilanci. Shi yasa Allah ya ce a wani guri Allah arabu ashaddu kufran wa nifaqan. To duka waɗannan kalmomi ne wanda Allah ya jefe su da su, kuma Allah ya fi kowa sanin ɗabi'ar mutane da halayensu. Domin kai kake caccanzawa daga yaro ka zo matashi, ka tsufa, ka mutu, shi ko Allah yana nan a yadda yake, bai taɓa canzawa ba ko bai taɓa sake wani abu ba. Haka duk abin da yake na Allah ne ya yi shi, bai taɓa canza shi ba. Musamman in ka kalli sama da ƙasa, Allah ya tsaye da su ba tare da wata rumfa da kake gani wacce ya tokare ba. To wannan duka ku kuke fitowa ku ce ‘yan uwanka ne, to ga ‘yan uwanku ne wasu mutane daga cikinmu. To gashi yanzu sun ɗauko wata ɓarna wacce lalle za ta jawo musulunci na ƙaso, kuma duk ran da kuka sake kuka buɗe ma wani kafiri wannan masallaci ya shiga, musamman wannan guri da ba kowa yake leƙa shi ba, to lalle shekara za ku jawo mana masifar da ba mu san menene zai faru da duniya ba, ba ma iya ku kaɗai ba. Dama Allah ya ce la tusibanna allazina zalamu minkum kafa, ku kiyayi jawo fitinar da in ta taso ba za ta hallaka iyaku ba, sannan kuma sai ta haɗa da wasu. To saboda haka aya ce guda Allah ya saukar a dangane da abin da ya shafi mushrikai da 'yan ƙungiyoyi waɗanda dama su ba su yarda da Allah ba. Saboda haka Allah sai ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidil harama ba'da amihim haza. Bayan waɗancan shekarun da suka shuɗance, to Allah ya ce da mushrikai najasa ne, kar su shiga cikin wannan masallacin nasa. Saboda haka wannan masallaci da Allah ya yi shi tun lokacin annabawa da yawa da suka gabata, so ya kamata a ce masu wakiltan abubuwan mutane ne waɗanda suka san Allah. To amma suna ta fitowa da mutane jahilcinsu a fili wanda Allah ya kira su da shi, saboda burgewar mulki na duniya. Dama su ne waɗanda tun farko mulkin ne kwaɗayinsu yasa suka dinga kau da annabawa da bayan Allah waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, saboda kada tutar Muhammadu Rasulullahi ta gaskiya ta tabbata. To shi annabi ai da a ce muna da hankali, muna da tunani. Ka san inda Allah ya ce maka gashi ya yi sallah ko yana sallah, kai ya umarta ka yi, kai ne bawansa, kai yake da buƙata ka yi. Daga mu she mala'iku sai aljanu. Su ma ko mala'iku sun ce wa inna la nahanul safun, kumsa ce ko wa inna la nahanul musabbihun wa in kanu la yaqulun law anda indana zikran min al-awwali lakunna ibadallahi al-mukhlasi. To saboda haka wani zai iya cewa ai su mala'iku su ma bai ji inda aka ce sun yi sallah ba. To lalle su ma sun shaida suna yin sahu sahu kuma suna tasbihi. Saboda haka su ma suna koyi da yadda Allah ya umarce su. Don haka mu iya wa kanmu, mu iya wa bakinmu, mu iya wa zuciyarmu abin da ya kama da Allah ko manzon Allah ko Alƙur'ani, to lalle mu kiyaye idan muna son Allah ya kiyaye mu daga taɓewa ta duniya da lahira. Idan ko ba haka ba, to lalle za mu dinga jawo kanmu taɓewa da asara da wulaƙanta a idon duniya. Me ya kai Larabawa da ɗauko shugaban kafirai na duniya ku ce za ku dinga shigar da shi guraren bauta ko ku gurare waɗanda suka shafi abin da sai musulmi ne yake kusantar wannan gurin? Ashe kun ɗauki musuluncin naku ma abun wasa. Ashe kun ɗauka yadda suke yi su buɗe stadium, su buɗe gidajen ƙwallo, su buɗe gidajen iskanci. Wallahi jama'a, ku yi hankali da mugayen azzaluman sarakunan nan na wannan ƙarnin.
Saboda billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wata barna da ake da sa hannunsu. Wannan fa ta fili ce fa muke gani, banda ta ɓoye. Ta ɓoyen ba abin da suke yi ba sa yi. Yasa da aka ce wani kafiri musulunci zai rinjayi kafirci, ya ce ta ina? Ya ce muna luwaɗi kuna yi, muna maɗigo kuna yi, muna shan jini kuna yi, muna duk wani abu na shirka kuna yi, to da yaya za ku fi ƙarfinmu? Dole ne fa dan mun zo mun ce mu masoyan Allah, masoyan annabi ne, sai fa mun jajirce ga inda aƙidar take, ba can ka zo kai ta kafirta ƴan uwanka ba. Akan wannan abin da kuka matsa akan musulunci da musulmi, abu ne wanda doka waɗanda ta ce a yi wa kafirai ne wanda ba su yarda ma da akwai Allah ba. Saboda haka ba daidai ba ne waɗannan abubuwan da ake ta fitowa ana yi. Don haka za mu raba addu'o'i dangane da mutanen da suke so su hallaka musulunci da musulmi. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaidihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Lalle zuwa wannan kumsa ɗin aya ɗayan nan kar mu raina, kafa bakwai bakwai bayan sallar subahi, akan kawai dukkanin wani zalunci da ake wa musulunci da zagon ƙasa masu yi, Allah ya haɗa su faɗa a junansu. Allah ya tona musu asiri. Masu haɗa mana Boko Haram da zalunci da mugayen azzalumai a ƙasarmu ta Najeriya, Ubangiji, yadda ka kama Fir'auna a ruwa da wayan shi da hikimar shi da addu'a da Annabi Musa ya yi masa ta kama shi ya kasa musulunta, Ubangiji ka hallaka su da tanajinsu. Mun yi addu'a, addu'a ba za ta yi ba. Mun yi musu addu'ar shiriya, to ma'ana ba ita ce shiriya a gabansu ba. Don haka za mu shiga haɗa ku da Allah akan kawai dukkanin wani da yake da sa hannu akan ƙasƙanta musulunci da musulmi, ya Allah ka tona masa asiri, ko a gida ko a waje ko a dawa. Mu muna nan da sauran talakawa da musulmi Muhammadawa, ba za mu tsaya ba, ba za mu daina kiran Allah ba har yoma tanadi ko kuma ran da Allah ya ɗauki numfashinmu. Saboda haka wannan aya ga ta nan ƙafa bakwai bakwai bayan sallar subahi. Ubangiji ka ba mu ikon yi. Allah ka tona wa azzalumai da fasikai da fajirai asiri, waɗanda suke ɗaurewa kafirci gindi, suna wa musulunci zagon ƙasa. Za mu dakata a nan sai karatunmu na gaba insha Allah.